Mutanenmu suna buƙatan ya zamanto suna da murya wadda zai fito ya faɗi damuwansu. Sunana Injiniya Dr. Aliyu Buba Ngulde, ni haifaffen garin Maiduguri ne, amma na fito daga yankin Ngulde da ke ƙaramar hukumar Askira Uba da yake kudancin Borno. Na yi takarar ɗan majalisa wanda ke wakiltar Hawul da Askira Uba.
Me ya ja hankalinka har ka nemi tsayawa wannan takara?
Eh, abubuwa da dama. Daga ciki akwai wasu abubuwa da na gani wadda ya kamata ake yin su da ba wai ba a yi ba ne, amma nake ganin zan iya sauya yadda ake yin su da dai sauransu. Da kuma na duba na gani abu ne na matasa yanzu, kuma ni ma matashi ne daga wannan yankin. Kuma akwai koke-koke daga mutane na cewa ganin cewa zan iya yin wannan abun, suka yi ta cewa in fito in yi, har ya kai ga wasu ma suka sa na fito takara.
To kamar wani ƙalubale ka fuskanta kafin fitowa wannan takara?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama. Mafi akasari ma daga su waɗannan ƙauyukan wannan yanki da na fito. Domin misali muna da wards, wato electoral wards na zaɓe, muna da guda 25 a Hawul da Askira Uba ɗin in ka haɗa. Akwai 12 daga Hawul, akwai 13 kuma daga shi ainihin Askira Uba, ƙaramar hukumar da na fito. To a ce ka iya ka samu mutane su saurari manufofinka a kan me yasa kake so ka yi takara, in ba dai wannan ainihin mutanen da suka wannan ɗinka ba, ka iya ka yi reaching to the grassroots ɗin, akwai wahala.
Kamar ƙalubale na kuɗi, ta yaya ka fuskance shi, wato ta yadda za ka samu kuɗin da za ka har tallata manufarka har jama'a su karɓa?
Kamar shi misali ƙalubale na kuɗi, alhamdulillah akwai jama'a da dama wadda kamar yadda na ce ma suka ga kamar zan iya, suke da wannan sun, akwai wanda suka yi fundraiser haka suka yi supporting aspiration ɗina. Akwai kuma ba a rasa ba, ka san shi a siyasa dole sai kana da ubangida. To in ubangidanka misali ya ga kamar yana da taimaka maka, to shi ma ya taimaka, iyayen gidan sun taimaka, su ma wannan mutanen a karkara da dai sauransu, wasu ba ma da dukiyoyinsu kaɗai ba, akwai waɗanda suka sadaukar da lokacinsu saboda su yi abubuwa da dama.
Me yake baka ƙwarin gwiwa na ka tsaya ka jajirce ka ga sai ka yi takara a matsayinka na matashi?
Kaga mu ainihi daga karkara muke. Kamar ni misali, ainihin mahaifana garinmu kenan, shi Ngulde, kilomita ne 36 daga kan titi da ake da shi, wanda za ka hau titi. Da ruwa ya sauka, ruwa ya sauka ƙasa, an fara damuna, to ba a shiga ba a fita. Wanda a turanci ake cewa is a remote area. So mutanenmu suna buƙatan ya zamanto suna da murya wadda zai fito ya faɗi damuwansu. Kuma ta'addanci da dai sauransu an yi a yankinmu ya sa mutanenmu makaranta ma ba mu da makaranta yanzu a garinmu ya kai shekara 12 da dai sauransu. So akwai buƙatuwar wani ya fito ya faɗa ma mutane ga damuwan mutanenmu da suke karkara. Babu aikin yi. Yanzu mu abin da muke tsoro ba ma abubuwan da ke faruwa yanzu na ta'addanci da ake yi a waɗannan yankunan namu na Borno ba ne ma yin babban ƙalubalenmu. Matasanmu haifaffun 'yan gari da aka yi su za su zama jahilai ne da ba su san, ba su je makaranta ba, ba su da sana'a, ba su da abin yi.
To kamar wani fata kake da shi yanzu da ake shirin fita ko kuma a gudanar da zaɓe na shekara ta 2027, musamman a yadda matasa za su tinkare shi?
Eh, fata na ɗaya ne, matasa su fito actively, su fito ƙwansu da ƙwarƙwata, su yi abin da ake cewa participating a electoral process ɗin, a harkoki na zaɓe. Su fito, ba wai daga kana zanne ka ce abu a'a ba a yi kaza, ba a yin kaza ba, to in baka sa hannu ba ya za a yi a gyara? So mafi akasarin matasa sai dai a zanna a yi koke-koke a inda ake, ko a zanna a ce ai kaza babu, bai yi ba kaza, amma ba a shiga ainihin harkar na siyasa tukuru a ce kaza mun taɓa kaza ko mu yi kaza. So kuma akwai mutane waɗanda suke da ilimi da fasaha da dai abubuwa da dama na yadda za su iya su kawo gyaran, amma rashin shigansu wannan harkokin sai ya sa ba za su iya su kawo wani gudumawa ba ma harkar. So saboda haka farkon fari ma su shiga waɗannan harkokin, su san me ake ciki, su shiga jam'iyyoyi na siyasa, in ma na adawa ne, in ma masu ci ne, su shiga wannan harkar saboda su kawo sauye-sauyen da ake buƙata.